Wannan magana da ka faɗa.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Muhammad Baba.
Wannan ne ma ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta cewa duk yaron da aka haifa a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa, wato a yi masa kiran sallah kunnen dama, a tada iƙama kunnen hagu, saboda tabi'a, saboda Ummu Subyan.
Yanzu layi suke yake.
Tabi'a ɗin nan, wato kowa da za a aka haife shi, to sai an haɗa shi da wani ƙarininsa, wato aljani wanda zai zauna a tare da shi dindindin. So da kowane yaro ana haifar, to sai a haɗa shi da wannan. To shi kina manzo Allah ya ce to a yi kiran sallah kunnen dama, a tada iƙama kunnen hagu, to zai hana wannan tabi'a din ko ummu sai, wato uwar yara, Ummu Subyan aljana ce, zai hana ta ta kangarar da yaron nan ko ta riƙa cutarwa da shi. Tana zannan ne, amma dai ba za ta iya mar komai ba. Kenan wannan abu tun yana da asali. Aka ce duk yaron ma da za a haifa, in ka ji yayi kukan nan, shedan ne yake taba kansa, in banda Maryam ita da ɗanta, ita ce kawai shedan bai samu dama taba kansu ba, saboda uwarsu Hinnatu ta yi addu'a kamar yadda Allah ta'ala ya hakaito, inda take cewa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. To wannan addu'a ce ta hana a wato shedan bai samu damar wato ainihin wato taɓawa ba. To kuma gaskiya ne kenan, wato aljani yana shiga kuma haka don cutarwa, ko don kansa ko don a turo shi ya zo ya shiga jikin ɗan adam ya riƙa cutarwa da shi. Malamai sun kafa hujja da abin da ya
Muhammadu Aminu, rage sautin talabijin ɗinka don Allah.
Da ayar Qur'ani, kamar inda Allah ta'ala yake cewa innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wa'inda suke cin riba ba za su tashi ba a ranar lahira sai kwatankwacin tashi irin wanda shaidan ko kuma aljani ya bige shi idan wato ba daidai ba, yana tangadi yana faɗuwa. To suka ce to wannan yana nuna, su kafa hujja cewa lalle aljani yana shiga jikin mutum kuma ya cutar da tun daga har Allah ma ya kawo misali. To akwai ayoyi da daman gaske. Annabi Ayyuba lokacin da yake neman Allah ta'ala wato ya bashi lafiya game da cuta da ta shiga jikinsa, Aisha a masaniyar shaidanu, wato shaidan ne ya shafe ni. To idan an ce shaidan shine wato aljani wanda ya kasance ba na kirki ba, shine shaidani. Duk kamar yadda mu a mutane za mu ce shaidan in yaro ya fiye yawan ko mutum ya zama makan gari, ce ai wannan ai shaidani ne.
Shaidanin yaro.
To shine. To saboda haka aljani yakan shiga jikin mace kuma ya riƙa ya aure ta su hayayyafa ma. Idan mace ya kasance tana mafarkin namiji yana saduwa da ita, kuma tana mafarkin tana ciki, tana mafarkin tana naƙuda, ko kuma ma ta ji a faɗake ma tana naƙuda, ko tana mafarkin ana ba ta jarirai, to galibi irin waɗannan 'ya'yan waɗanda ake bata 'ya'yanta ne wanda ta haifa tare da wannan
aljani.
Aljani. Saboda haka idan aka samu irin wannan, ba abin da za illa a koma ga wanda shi ne wato ya halicci aljanin, shine Allah subhanahu wata'ala, da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan irin wannan matsala ta samu yakan warkar, a koma ga irinsa. Mun sha karantawa a cikin ingantattun hadisai a inda za ga cewa an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama yaro, amma kuma ya yi karatu, ya kuma ce ukhruj aduwallah ana rasulullah, fito maƙiyin Allah, ni ne manzon Allah sallallahu, ko ni ne Abdullah, ko ni ne Muhammad Rasulullah. To an ga yana irin wannan. An ga cewa inda Ibn Mas'ud aka kawo wani mahaukaci a daure, Annabi sallallahu alaihi wasallam wa zai taimaka wannan? Sai Ibn Mas'ud ya karanta afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Sai ga mutum ya tayi garau. Sai manzo Allah ce me ka karanta? Yace ai wannan aya afa hasibtum zuwa ƙarshen sura na karanta. Yace to ai ko wannan ba mamaki da za a ce mumini wanda ya yarda da Allah ya karanta ta, dutse ma ba ma aljani ba, to da zai gusa daga inda yake. To wannan yana tabbatarwa akwai. Kuma idan ya kasance akwai wata wacce ta kasance da irin wannan, yana iya zuwa sai a bashi abin da insha Allah Allah ta'ala zai raba ta da wannan irin aljani din.
Alhamdulillah.